أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، حبيبنا وحبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. صدق الله العلي العظيم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بكيت وبكي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. Farko muna yi ma Allah Ubangiji Madaukakin Sarki godiya da wanga dama da ya bamu mu zo nan, mu zo mu tunasar da juna abin da ya abku daga filin Karbala, kuma mu doki darasi ciki mu sa cikin rayuwarmu, ya so rayuwarmu ta samu ci gaba. Yau daga kashin Imam Hussein zuwa yau muna da over 1400 years. Don shi wanga shekarun ga duka an taru kowane shekara cikin Muharram ana taruwa, ana bakin ciki, kuma ana tunasar da juna abin da ya abku daga filin Karbala. Mu tambayi juna, a cikin halittan Allah, wani dan adam ne aka samu kowane shekara yau sama da alif, yani dari, sama da 1000 years, kowane shekara ana zama a tuna da shi, a yi kuka saboda wannan mutum? A cikin tarihi ana tuna da mutane da yawa, da yawa sosai ana tuna da su, musamman annabawan da sunanakinsu ya zo cikin Alkur'ani. Kowa muka zo kasakenmu waɗanda suka saya aka yi yaki aka karbi yancin kasa, ana tuna musu, ana tuna da su. Amma da wuya ka samu mutum daya kowane shekara ana taruwa haka ana tuna da shi da irin zamban da aka yi mai, da wuya a samu. Me yasa? Me ya kawo wannan? Farko abin da ya kawo wannan, saboda albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda daga randa manzon Allah ya fara kira mutane zuwa ga addinin Musulunci, sunan manzon Allah ya shiga cikin rayuwarmu.
Don shi yau ba ya a samu musulmi ya ce shi a cikin rayuwar shi ba manzon Allah ciki. Bayi, babu. A ce musulmi ya ce ni rayuwa nan da nake cikin ga babu manzon Allah ciki. Kai, hatta da wanda ba musulmi ba bai ya faɗi wanga magana. Me yasa? Saboda Alkur'ani ya ce wai rahmatan lil alamin, yani zuwa ga manzon Allah da manzoncinsa rahma ne ga mutanen duniya duka baki ɗaya, hatta da dabbobi ma da suke ciki. Don shi wanga shine shajaratu tayyiba, asluha thabitun wa far'uha fi sama. Wanga shine wannan itacen na alfarma wanda ke saye kowane lokaci yana ba da yayansa. Ba season ba ne, ba ya ce kaman lokacin adare da rashin lokacin adare ba ne. A'a, in ji aya wai tu'ti ukulaha kulla hinin. Ka je wurin maluma, ka je ka tambaye su ya ma'anar hin, kuna ka je wurin yan falasafa kuma su ma suna da nasu tafsiri abinda ma'anar hinin nan da ke nuna cewa wannan itacen kowane zamani, kowane seconds yana ba da amfani. Abin da ya sa ba mu iya mu kidaye in rana ta bullo kamin ta faɗi, sunan manzon Allah so nawa ake kira, ake ambatawa, mutane nawa ke ambata sunan manzon Allah, ba mu iya mu kidaye su. Me yasa? Saboda Allah ya bayyana da shi cewa rahmatan lil alamin ne, shi rahma ne ga duniya duka. Don shi duk wanda ya shiga ƙarƙashin wannan itacen ko ya shiga wannan ya hada jini da manzon Allah, shi ma haka zai zamanto ana tunatar da mai shi har ranar tashin alkiyoma. Wannan kuma za a iya saya kai a yi tafsiri hadisin manzon Allah da yake cewa Al-Hussein minni wa ana minal Hussein. Me yasa? Saboda yanda muke ambata manzon Allah kullum, haka kuma muke ambata Imam Hussein. Kowane shekara za a zauna haka a tunatar da Imam Hussein a yi kuka. Mu zo mu hadu nan, mu yi juyayi, mu tuna da Imam Hussein, ba farin maganan kenan ba, kuma ba ƙarshen shi kenan ba. In muka kalli yanayin da wannan hadisa na Ashura ta fara daga Madina zuwa Makka da komowa Madina da dokan hanya zuwa Kufa, akwai maganganu da dama, akwai alamomi da dama, da kowane alama akwai saƙon da yake isar da shi. Wannan harkan da Imam Hussein ya yi nan, kaman film ya yi ya aje muna, kowane shekara muna duba, kuma ba mu taba gaji da wannan filmin nan. Kuma duk wanda ya raka Imam Hussein daga Madina zuwa ga Makka har zuwa ga Karbala, wannan yaro ne o, babba ne o, mace ne o, namiji ne o, mai shi dan jarida ne. Saboda duk wanda ya je Karbala akwai saƙon da ya kawo. Duk wanda ya je Karbala akwai saƙon da ya kawo. Don shi za mu yi mu ce kamar mutanen da suka bi Imam Hussein zuwa Karbala nan, kowane cikinsu journalist ne.
Akwai abin da mai shi ya shaida, akwai abin da mai shi ya zo ya faɗi. Don shi batun shani Ashura ba kawai a zo a hadu ko a sa baki a zo a buga ƙirji kawai ba ne. A'a, ya kamata lamarin Ashura ya zamanto yana reflect kan rayuwanmu. Take-taken da muke yi, maganganun da muke yi duka ya kamata ya zamanto yana da kamanni da abin da ya afku daga filin Karbala. Yanzu irin wanga mutum da manzon Allah ya nuna muna alfarmansa, har manzon Allah ya zo ce kamar su ne samarin sarkin samarin aljanna. Sai a samu wasu mutane da sunan addini Musulunci, da sunan Alkur'ani, wai za a je a yaki Imam Hussein, har ma an kashe shi da sunan addini Musulunci, addinin Musulunci da kakan shi ya kawo. Don shi yau in kaga kanka nan ga farko abinda ka zo yaki shi ne ka zo ka tabbatar da mutuntaka. Saboda kowane mutum bai son ya gani ana cutar danwansa, sawa'un danwan shi musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Zalunci baya da musulmi, baya da wanda ba musulmi ba. Zalunci zalunci ne. Duk wanda ya zalunci ya yi kuskure, wanda kuma ya ga ana zalunta bai ya yi magana ba, ya yi shiru, shi ma ya yi kuskure. Wanda kuma ya ga ana zalunta sai je ya taimaka a yi wannan zalunci ne, shi ya yi kuskure. Sawa'un wanda ake zalunta musulmi ne ba musulmi ba ne, wannan duka kuskure ne. Don shi yau in ka ga kanka nan ga, ba wai farko abin da ya kawo ka saboda addinin Musulunci ba ne. A'a, farko ka zo ka tabbatar da adalci ne. Abin da ya sa maluma na fahimtar da mu cewa in Imamu Zamani zai bullo, kamar yadda dai aka samu maganganu daban-daban, kisosi daban-daban game da Imam Mahdi, cewa in zai bullo yana riƙe da takobi, wuka, yana tambayan mutane sun karɓan addinin Musulunci ko ba su karɓa, ba su karɓa sai ya kai su. Wannan malumma sun bar mun fahimci cewa maganan nan ba cikakken magana ba ne. Farko Imamu zai bullo, zai zo ne da sunan jara, al-muslih, da sunan jara zai bullo, ya zo ya tabbatar da jaran. Amma kowane jara yana da usulubi, kowane jara yana da usulubi, hatta tunani yana da usulubi, method of thinking yana da usulubi. Abin da ya sa muka ga kamar tunaninmu ya bambanta kenan. Wani na nan full critic, kowane lokaci questions negative negative ne. Wani na nan kuma ba haka nan ba ne, positive ne. Kowane lokaci questions da zai tambaya kana kamar akwai me, akwai wani saƙon da yake isa da na mai kyau. Amma duk wanda ya zamanto nakad, in ji Balarabe, wanda ke criticize lamura, kowane lokaci in question zai fito bakin shi, in tambaya zai fito bakin shi, yana fitowa bai da jumla negative. Don shi Imam Zamani zai fito, zai fito ne da hadafi na jara, kamar yadda Imam Hussein ya faɗi, inna ma kharajtu li talabil islah. Ba wai ya fita wai saboda ya mai da mutanen nan musulmai ba, a'a, li talabil islah. Don shi duk kowane mutum in dai bai zama musulmi ijtima'i ba, kana kaman ba mutane da yawa za su ci amfanin shi ba. Mutane akwai su daban-daban. Wani na nan abin da ya dame shi ya je ya yi aikin shi, ya samu albashin shi, ya samu kuɗin shi, in shi kada ne ya ci abin shi.
In kuma yana da mata da yara, ya duba su da shi. Amma akwai wani yana nan, a'a, shi yana shiga cikin mutane, aka bukaci taimako yana kawowa. Amma kaga na farkon nan, shi abin da ya dame shi kawai hamsa salawatinsa da azuminsa da komi. Wannan mutumin nan ba muslihi ba ne, ba reformer ba ne, ba mai son mai neman gyara ba ne. A'a, shi yana neman abin da zai biya bukata da shi ne. Amma aka samu mutum bayan yana neman abin da zai biya bukatan shi da shi, bayan shi yana neman kuma a yi gyara, yana duba unguwan da yake zaune, kaga cikin unguwan nan duka kowa ya taba cin amfanin shi, ko kowa na cin amfanin shi. Wanga mutum shi aka ce ma mai muslih. Don shi Imam Hussein da ya fita ga filin Karbala nan, farko ba wai saboda ya je ya yaki mutanen nan ya zama khalifa ba ne, a'a. Ba wai saboda ya je ya yi yaki mutanen nan ya mai da su musulmai ba, a'a. Bal innama talab kharajtu li talabil islam. Don shi Imam Mahdi kuma zai zo ni da neman gyara, talabil islah. Da abin da ya sa muke kira Imam Mahdi Aba Salihul Mahdi, wanda zai zo ya nemi ni, ya nemi gyara. Saboda shi duk wanda ke neman gyara cikin mujtama, duk wanda ke neman gyara cikin society, ya san cewa aikin annabawa yake yi nan. Amma kowane gyara yana da usulubi. Tunda ka ce ke musulmi ne, ka yarda da Allah, ka yarda da manzon Allah, ka yarda da Alkur'ani, ya kasance gyaranka na saye kan mi? Kan akidan da kake rike da shi. Ba wai kana neman gyara ko ta wani hanya ba. Wani lokaci ana neman gyara, sha a ce ma wani wai yayi shiru, kada yi magana, in yayi magana lamura ya bata. Wanga ba gyara ba ne. A hannun mutum na cikin wuta, wuta na konin shi, sai ka ce wai yayi shiru, kada yi magana. Wan bai taba kawo gyara. Ya kamata a duba me ke damun mai shi, me yasa mai shi kullu yake magana, me yasa mai shi ke complain. Wannan duka ya kamata a duba shi a warware. Wurin da za a abin ga a compromise, a compromise, shi lamari ya zauna. Amma ba wai a zo a ce wai wani ya yi shiru saboda me in yayi magana lamari ya bata ba. In abin ya taru zuwa wasu kwanaki, shi ya zama babban bomb. Ran da zai fashe, ba wanda zai ya tare. Don shi muslihi ya kamata ya kasance kana neman islahi kan akidan da kake rike da shi. Shi ne akida cewa ka yarda da Allah, ka amince da Allah, ka yarda da manzon Allah, kuma kana amfani da Alkur'ani. Abin da yasa Imam Hussein kuma ya ce wani wai li talab al-islah fi ummati jaddi, tankan usulubin da zai yi amfani da shi shine usulubin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kawo.
على محمد وآل محمد.
Don shi kowa ya nemi gyara. Kakka mai da kanka kaman bayan sallanka abinda za ka ci ka sha shi kadai dame ka. Na'am, amma gyara ka nemi usulubi. Ban ce ka mai da kanka ke ke solve problems duniya duka ba, a'a. Akwai wasu problems ba ka ka solve su. Wasu problems kamar ciwo ne, ana control ne. Saboda akwai ciwo da yawa in mutum na tare da shi sha ce wai babu magani, wai wan ana sha ne saboda a control. In ka mai da kanka kamar kai kana son ka solve problem duniya duka, to kai da kanka za ka zama problem. Don shi tun da mun taru nan, farkon hadafinmu gyara muke bukata. Amma kamin ka gyara, ka yi gyara, ashe ka gyara kanka. Kamar yadda Imamu Ali ya ce, man nasaba nafsahu imama falyabda bi ta'limi nafsihi qabla ghairihi. Duk wanda yake son Ya shugabar da kanshi kamar shi shugaba ne, to ya fara duban take-taken shi, ya gyara kanshi kamin ya aje kanshi kamar shugaba wasu su bi. Na biyu, a cikin neman gyaran, usulubin nan shine usulubi na addinin Musulunci. A yi gyara akan abin da Alkur'ani ya faɗi, a yi gyara akan abin da Allah da manzonsa suka karantar da mu. Wanga shi ke nuna kaman gaskiya mun taru nan ga saboda mu yaki zalunci. Kuma muna son mu gan shi a fili sosai, mu je cikin sira Imamu Zainul Abidin. Imamu Zainul Abidin ababe biyu ya aje muna da ke nuna cewa rashin gyara, rashin kula da hakkin mutane, cin amana ya bar aka kashe Imamu Hussein daga Karbala. Cin amana shi ya kawo muna mushkilan Karbala. Na aka ci amana daga Sakifa. Don shi Imamu Zainul Abidin ya san kaman cin amana ke kawo zalunci, shi ya kawo muna hadisai ko littafin da aka rubuta game da hadisan Imamu Zainul Abidin da aka sama suna Risalatul Hukuk. Saboda in ka gane hakkin danwansa, ka ba shi hakkinsa, babu fada tsakaninka da shi. Don shi ka je cikin wannan littafin, Imamu Zainul Abidin ya kidaye hukuk guda guda guda, almost 70 something ko sama da wannan. Menene hakkin ido, hakkin kunni, hakkin hannu, hakkin kafa? In ka gane waɗanga duka, baka dokan kafafuwanka ka yi tafiya ka je wurin da bai kamata ka je ba. Imamu Zainul Abidin ya fahimci cewa abin da ya kawo rashin fahimta hakkin mutane shine mutane sun kasance suna da nisa ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki, ba su kusa. Don shi saboda wannan shi kuma kawo muna lissafi sunan shi mai Sahifatul Sajjadiyya. Yani cikin wannan sahifa zai bar mutum zuciyan shi ya yi rauni, ya zamanto mai tsoron Allah, in ya so ya samu kusanta ga Allah. In ya zama mai tsoron Allah, lokacin nan kuma ya yi mura'at da hukukun mutane. Don shi Imamu Hussein ya fita ni neman gyara. Don shi wanga ya kasance mu ma hadafinmu ne shine mun zo nan mu zo mu nuna damuwanmu da abin da ya afku daga Imamu Hussein daga filin Karbala, kuma muna bukatan gyara. Amma cikin gyaran wani lokaci ashe kayi yaki. Kamin a kashe Imamu Hussein daga filin Karbala, Allah ya zabar muna watanni guda fudu cewa waɗannan watannin nan watanni ne na haram, ba zuwa yaki ciki. Amma cikin wannan wata na haram wanda Allah ya hana yaki, a ciki aka kashe Imam Hussein da sunan addini Musulunci. Na addini nan shi ya fito, wurin Allah ya fito ko wani wuri daban ya fito? Ya za a yi abin da Allah ya aje, she a bi wannan bayan, a bi bayan abin da Allah ya aje, a je a aikata wani abu daban da sunan Allah? Don shi tun da watan ga ya zama na wata mai alfarma, akwai wasu ababe saboda cikin wanga wata ya zama haramu ko makruh, ya kamata mu kiyaye su. Farko, yin farin ciki. Kaman kaga an zauna an yi fira, in a tayi ne an sha, sai a yi dariya, a daga kafafuwa, kamar ba cikin watan Muharram muke ba. Watan Muharram, yahzanuna li huznina.
In dai mun tabbatar cewa cikin wanga wata manzon Allah yana cikin bakin ciki, Fatimatu Zahra tana cikin bakin ciki, Imamu Ali yana cikin bakin ciki, shi dai mu duka ya kamata mu zama to masu bakin ciki. Ya kamata mu lura da wannan sosai sosai. Kar mu je muna ababe sai mu manta kamar cikin Muharram muke. A'a, Muharram ya kamata mutu ya ganka ya ga alaman Muharram kanka. Amma kar ka zo ka sa bakin kaya, sai ka je kana, ya sunan shi, jin waka, kana kada kai, ko kana buga kafafuwan ga kasa saboda kana jin waka, kana jin daɗi, ko ka je wurin base, ana cikin base ana fira, kowane fira. A'a, watan Muharram ya ki wannan. Don shi ku bari alamu watan nan ana gan shi kanmu cewa gaskiya mu ma mun damu da abin da ya faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Me yasa Imam Hussein daga filin Karbala adadinsu bai da yawa, amma duk da wannan bai daga farin tuta ya ce kamar a'a, ya yi taslim, ya surrender abinda su Shimr da su wadawa suke so su yi? Me yasa? Abinda yasa bai daga farin tuta ba, abinda yasa bai surrender ba, randa aka zabi Imamu Ali, na ce ba zabar ma ba, randa aka yi maulidin Gadir daga filin Gadir, daga filin Gadir da aka yi maulidin Gadir, saboda ba Gadir aka zabi Imamu Ali kaman khalifa ba ne, a'a, Gadir aka zo aka yi wannan maulidin, saboda tunda kowa ya san cewa in ba manzon Allah Imamu Ali ne, wannan akwai mawakif da dama da zai ya tabbatar da wannan. Amma daga Gadir da manzon Allah ya daga hannun Imamu Ali, hannun nan da manzon Allah ya daga sama, hannun mutane 12 ne. Amma lokacin nan hannu guda ke saye sauran matsayin sauran hannu 11. Saboda hannun da manzon Allah ya daga saman nan yana cikin ihdina siratal mustaqim. Bayan ya gama da wannan, sai aya ta ce ne, al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum. Waɗanda suka kafirta da addininku sun yi mi? Sun yanka kauna. In mutum ya yanka kauna, wani tunani yake da shi kuma? Babu wani tunani, ba abin da zai yi. Ya zama hopeless, despair, bai da wani mafita. Ashe bata cikin barna, na'am, amma ya yi wani abu na alheri bai iyawa. Don shi Allah na faɗi muna, tunda sun yanka kauna wannan ranan nan, fala takhshawhum, kar ku ji tsoronsu. Abin da yasa Imamu Ali bai ji tsoro daga fili, na ce Imamu Ali, Imamu Hussein bai ji tsoro daga filin ina Karbala kenan. Saboda ya ce wai wala takhshawhum, kar ku ji tsoronsu, wakhshawni, ku ji tsoro ni Allah. Don shi Yazid da wadawa ba su kawo sojoji da yawa su zo su ba wa Imam Hussein tsoro. Kamar yau yadda Trump bai ya doki wai, ya sunan shi, stealth fighter F-35, aircraft carrier, wasu na da guda guda 11, suka tura duka suka kawo Middle East. Mi suka samu? Mi suka samu? Saboda sun doki wannan za su ba Shi'awan Imamu Ali tsoro. Sai ba su san kamar ran da aka zabi Imamu Ali nan, an ce kar a ji tsoron kafirai. Ran da aka tabbatar da shi cewa Imamu Ali shine khalifa, wannan ranar na Allah ya ce wai wala fala takhshawhum wakhshawni. Me suka samu? Ba abin da suka samu. Amma samanin su ne Kamar waɗannan kayan yaƙin nan shi zai kawo musu nasara. Amma ba su san kaman ba kayan yaki bai kawo nasara. Nasara yana hannun Allah ne. Abin da yasa Allah ya ce wai me? Idza jaa nasrullah wal fath. Nasr, nasara Allah ke bayarwa, ba su aircraft carrier da su F-35 da sauransu ba. Yanzu na suke? Suna nan ko ba suna? Suna nan, amma an je wai za a sign memorandum of understanding. Wannan F-37 ke sign wannan ko mutum? Don shi yau in ka yarda cewa kana cikin mabiyan Imamu Ali, in ka yarda cewa in aka ce cikin Alkur'ani ya ayyuhal ladina amanu, kasancewa kana cikin masu daɗin kai.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allah. Kowa ya nasu cewa gaskiya yana cikin mabiyan Imamu Ali. Kuma mabiyan Imamu Ali, insha Allahu, da ikon Allah, ranar tashin alkiyoma suna cikin aljanna. Amma akwai sharti guda. Ni na yi imani cewa kowa na aikata ayyuka masu kirki. Kowa, banda hamsa salawatin ga, kowa na aikata ayyuka masu kirki. Ni na da wannan imani, amma muna da one problem. Problem shine ya za mu kiyaye waɗannan ayyukan. Kowa ya je ya koyi wannan. Kowa ya je ya koyi yadda zai yi ya kiyaye sallansa, ya kiyaye azuminsa, ya kiyaye zakatinsa, in kuma ya je hajji ne ya koyi yadda zai kiyaye waɗannan. Saboda an tambayi Imamu Ali cewa menene wajibi, menene aujab? Shi ce wai ita'atullahi wajib wa tarkul zunub aujab. Yani bin Allah dole ne, amma barin zunubai mafi dole. Don shi kowa ya sa cikin kanshi ya je ya koyu yanda zai yi ayyuka masu kyau da yake yin nan ya zamanto suna cikin deposit bankin shi kenan. Amma kar mu zo mu yi summa amanu summa kafaru. In ji wani malami wai an ce yau daji mu sha aka rarraba wasu ababe. Saboda washe gari za a bata azumin da aka yi. Wani hankali ke karbawan? Inda gina ya gida foundation ya lay, yana gani da idonsa. Sha ka ce wai yau daji mu gobe sallah, ya je kakare waɗannan foundation na? Dole baya yi. Don shi ku bar mu ji tsoron Allah. Tun da dai mun yarda cewa muna cikin mabiyan Imamu Ali, insha Allah, Allah ya tabbatar da mu akan wannan hanya. Allah ya bar mu gane gaskiya kuma mu zama to masu bin gaskiya. Mun da muka hadu nan ga kowa na da abin da ke damun shi, insha Allah, Allah biya bukatan kowa. Waɗanda suka gabatar gidan lahira kuma, insha Allah, Allah ya ji tausan su, ya rahamshe su. Waɗanda suke cikin rahama, insha Allah, Allah ya kara musu rahama. Waɗanda ba su da shi kuma Allah ya ba su. Mu ma muna nan cikin duniyan ga muna da fatan da muke da shi, insha Allah, Allah ya cika muna fatan mu, insha Allah. Assalamu alaikum ya Aba Abdullah. Assalamu alayka ya Aba Abdullah wa ala al-arwah allati hallat bi fina'ik. Alayka minni salamullahi abada ma bakitu wa bakiya al-layl wan nahar. ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.